Da karatun wannan littafi na fannu ta'amul ko baina zaujai, tsarin zamantakewar aure, tsarin zamantakewar aure. To idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na tara ko? Darasi na tara. Kafin nan akwai tambaya a gurguje, duk da dai ɗaya tana da alaka da karatu, ɗaya kuma na ga tayi wani wuri. Yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan kawo ni lafiya. Tambaya ta a nan shine akan ikhlasi. Idan na zo yin abu na san ba dan Allah zan yi ba, yin sa yafi ko kuma in bari? To na farko dai barin aikin ba alkhairi ba ne, yin aikin ba dan Allah ba shi ma ba alkhairi ba ne. Kai ƙoƙari ka gyara zuciyarka ya kai dan uwa, kai ƙoƙarin gyaran zuciya, kai fada da shedan. In ka tashi aiki kai dan Allah. A duk lokacin da ka tashi aikin alkhairi sai shedan ya kawo maka hari, ya tabbatar ya me ya bata aikin nan don kada ka amfana a lahira. Kowane irin aiki ne, sawa'un taimako za ka yi ko sharan masallaci za ka yi, duk abin da za ka yi sai shaidan ya ce maka yanzu fa ana kallon ka, yanzu fa za a yaba maka ko da sauransu. Wannan yana daga cikin hare-hare na shaidan, wanda idan ka duba littafin Talbis Iblis za ka ga ƙarin bayani irin hanyoyin da shaidan yake biwa yana kawo mana hari. A yi ƙoƙari bakin rai bakin fama a yi faɗa da shaidan. In za a yi aiki a yi don wa? A yi domin Allah. Allah ka azurta mu da yi domin ka. Wannan shine na farko kenan. Tambaya ta biyu, yayi tambaya ne duk da kalmar ban so ya ambace ta a haka ba, cewa malamai a masallaci idan sun nemi taimako akan za a yi wani aiki sai a gaba wannan aikin akai ba. To idan ya tabbata haka, hakan ba daidai ba ne. Idan aka ce za a yi shara a yi sharan, in aka ce za a yi goge-goge a yi goge-gogen, duk abin da aka ce za a yi da taimako a yi. Sai dai abin da wasu ba su kiyayewa, idan aka nemi taimako a masallaci aka ce taimakon nan kaza za a yi da shi, sai wani ya ce wannan abin da za a yi na ɗauki nauyi, sai kuma aka samu wani taimako, za ga wani yana yin wancan daban, su kuma abin da aka samu an aje. Ai ana samun haka, muna ganewa da yawa. Za a sanar cewa ana neman taimakon yin kaza, lokacin da kuke tara taro sisi wani ya zaga ya ɗauke nauyi. Jama'a muna gane wannan. Mu riƙa kyautata wa juna zato. Idan ka ga abin da baka gane ba a masallaci, ka yi bincike, ka yi tambaya, kar ka zargi malamai, ba daidai ba ne, ko limamai da ganin cewa sun ɗauke wani abu sun yi abin da ba shi aka ce ba. Mu yi ƙoƙarin gyara zukatanmu. Al'aslu fil insani albara'a. Asali mutum da ka gani kubutacce ne, ba ya da laifi, sai idan tuhuma ta tabbata. Ka yi kuskure wajen barrantar da mutum, shi fa ka yi kuskure wajen tuhumarsa. Muna gane wannan ko? So mu ƙoƙarin gyara zukatanmu dangane da wannan. Da yawa haka yana faruwa a masallatanmu da wuraren addini. Kullum cikin zargin malaman addini muke da shugabannin addini. Wani ma zai ce ai su malaman in an ba su kuɗin suna cinyewa. To je ka yi aikin da kanka kasu cinye. Ana ganewa? Sai ya ce halal suka ci ko haram, ba mai buƙata a bashi wannan fatawa. Kowa ya san duk wanda ya ci abin da ba nasa ba ya ci me, ba mai buƙatar fatawa akan kowa ya sani. So ba buƙatar a tambaya wai halal suka ci ko haram. Jama'a muna gane wannan. Illa fiskar da yake halarta, za a iya wa hadiman masallaci hidima cikin kuɗin masallaci. Kuɗin masallaci a ɗiba a kai liman asibiti, ko a ɗiba a bashe kai ɗansa asibiti. Ana ganewa ai wani dai taimakon da a matsayin shi na mai hidiman masallaci na ɗaya, lamba ta ɗaya, duk za a yi mashi wannan. Ko wani abin da ya taso mashi wanda ya sha ƙarfinsa, ƙila dalilin tsare shi da muka yi a masallaci yasa bai iya zuwa neman kuɗi kamar kowa ba, da haka za ga yana buƙatar taimakon mu. Idan shugabannin masallaci suka duba suka ga cancanta a taimaka mai asusun masallaci, shi ma ɓangare ne na taimakon masallacin. Haka ladan, haka na'ibi, haka duk wani mai hidima a masallaci. Ko ka ga wani dattijo a masallaci cikin dattawan masallaci wanda ya gaza, ba laifi ba ne a ɗauki wani abu a masallaci a masa hidima, domin kamar baitul mali masallacin yake. Allah ya taimake mu. To wannan kenan. To mu je karatu ko? Almula'abatu sirru sa'ada, nan za mu tashi ko? To yau karatun sai an kalle shi. Almula'abatu, wasa da matakka shine sirrin jin daɗin aure. Wasa ba? Eh. To kaji wannan karatu ta zuru bai gane shi. Mara mata bai ma san abin da ake magana ba. Almula'abatu sirru sa'ada, wasa. To kaji Shine sirri na jin daɗin aure tsakanin miji da mata. Lazzatul mula'abati tafuqu lazzatal jima'i. Bari ƙara karantawa. Lazzatul mula'abati tafuqu lazzatal jima'i. Daɗin wasa da mata ya fi daɗin kwanciya. Ana ganewa? Idan mutum ya fahimci wasa da iyali, wasa da matarsa, wasa da mata ya fi daɗi fiye da me? Fiye da kwanciya. Ita kwanciya wani abu ne da ake yi nan da nan a biya buƙata kawai a tashi a tafi. Wasa ko ba haka yake ba. Ana ganewa? Abubuwa da yawa ne yake tattare da wasa da mata. A wasu lokuta maza ba su fahimci muhimmancin wasa da mace ba. Wani da ya dawo aiki sai dai ya ɗauki mata ya ɗora a kan gado ya yi abin da zai yi. Babu adalci ga matar, kuma kai ma ba kai wa kanka adalci ba. Ana ganewa? Ba kai wa matar adalci ba, ba kai wa kanka mai ba adalci ba. Domin nassin Qur'ani Allah ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kanku wani abu wanda za ku yi wanda zai taɓa sha'awar kowane ɓangare da buƙatuwar kowane ɓangare. Da yawa ake zuwa gidan aure a yi sulhu, a kasa gano rigimar, shi ya rasa laifinsa, ita ta kasa faɗar laifinsa. Ba za ta iya buɗe baki ta ce idan ya zo tarawa da ni baya wasa da ni ba, da wuya ta faɗi haka. Mace ba kowa za ta iya gama wannan ba. Da ya zo kawai kama ni kawai yake yi kaza. Ana fahimta yi, da wuya ta iya faɗin haka. To sai a rasa gane wai bai matsala. Wata matar tana so ta rabu da mijin ne saboda ba ta samun biyan buƙata. Akwai mata da suke da sha'awa ta nesa, su sha'awar su nesa take, suna buƙatan wasa na wani lokaci kafin wani abu ya shiga tsakani. Wannan wasan shi zai taimaka ma sha'awar su ta zo kusa a lokacin da sha'awar su take nesa. Yana da kyau namiji ya karatun matarsa, haƙƙinta ne ka tsaya ka karance ta, haƙƙin matarka ne ka tsaya ka fahimce ta. Kuma dai kowace mace tana buƙatar wasa da miji. A wasu lokuta kuma matan ne ba su gane ba. Akwai matar da za ka gani yadda ka san katako haka take. Ana ganewa? Katako, idan ka aje katako yana motsi, to akwai matar da yadda take haka za a same ta, haka za a kwanta da ita. Ita kamar katako take, la ta taharrak, ba ta motsi, ba ta iya komi ba. Da yawa za ka ga tsakanin kishiyoyi, tsakanin mata, a ce wance ta ƙwace miji. Akwai sirri. Almula'abatu sirru sa'ada. Yawa wasa tsakanin mata da miji wani sirri ne na jin daɗin aure. Idan aka wayi gari ba wannan wasan, auren baya daɗi, kwanciyar ba ta daɗi. Shi yasa malam yake cewa lazzatul mula'aba, daɗin da ake samu wajen wasa da matarka, ki yi wasa da mijinki, kowa yi wa kowa wasa, wannan daɗin tafuqu lazzatul jima'i, ta ma fi daɗin kwanciyan. Akwai wanda ma ba kullum yake buƙatar kwanciyar ba, wasan yake so. Akwai matar da ba kullum take son kwanciyar ba, me take so? Wasan take so. Jama'a muna gane wannan. Shi yasa wannan malami ya fito da matsalar mu malam a aure. Idan muka bibiye shi a hankali za mu samu gyara. Wata matar an biya mata buƙata, an kwanta da ita, ashe buƙatar ta bata biya ba, tana jin haushin miji, ya ce ta yi kaza ta ƙi, ta bar kaza ta ƙi bari, gaba ɗaya aure ya ƙi daɗi. To wannan yana daga cikin sirrin almula'abatu sirru sa'ada. Sirri ne, sirri ne na me? Na jin daɗi ainihin na rayuwa. Jama'a muna gane wannan jin daɗin zaman aure. Don haka ma wasan daɗin shi ya fi daɗin kwanciya. Fahiya mir'atul mashairi wal ahasis. Wannan wasa shine matsayin miro, shine madibi na almashair, abin da ke cikin zuciya. Ana ganewa? Abin da ke cikin zuciya na yawa feelings ko yawa to kaji, da kuma abin da ake ji a jiki na jimami, abin da ake ji na me?
Na ainihin jimami. Ai ka san akwai jimami. Yawa, to kaji wannan karatu ne wanda mara aure bai san shi ba. To kaji, dan haka da kaga an yi sallah musamman lokacin hunturu, sai ka ji mai mata yana to mu za mu shiga daga ciki. Eh, shi kuma ta zuru sai ya dora da mai shayi su ci gaba da hira. Mai shayi na sana'a, shi yana zaman banza har 12n dare. An jima mai shayi ya ce mishi dan matsa zan rufe shago. Ko ba haka ba? Wasa da iyali yana daga cikin abin da zai ba mutum sha'awa. Ana gane wannan? Shi yasa mun karanta da ku a baya, manzon mu Annabi Muhammad har guje-guje yana yi da Ummu na Aisha. Kai, Annabi baya barin matarsa ko al'ada take yi, Annabi yana kwanciya da ita wuri ɗaya, Annabi yana wasa da ita, yakan sanya su rufe cibiya zuwa gwiwa, sauran jikinsu ya ta wasa, ya ta musu wasa. To kaji, Annabi masallaci za shi yayi alwala, amma sai ya sumbaci matarsa. Malam, idan mace ta samu ba ƙauyen miji, mata suna kuka da ba gidajen miji, miji ba gidaje wanda za ka gan shi bai iya kwalliya ba daga jaja haka, wani daga jaja da shi bai iya kwalliya ba. Eh, mijin da bai iya sa hula ba, bai iya cakarewa ba, bai iya gyara jikinsa ba, mata ba su son wannan. Eh, namijin da za ka gani tsaye sangangam kamar gwangwala. Gwangwala, ai ka san gwangwala tsaye take. To namijin da yake kamar gwangwala, mata ba su san shi. To kaji, shi kawai ga yanar sangangam. Wani irin namiji mata suka fi so? Namijin da za ka gan shi tsaf-tsaf cikin tsafta, namijin da za ka gan shi ko da yaushe cikin walwala. In ya je ya dawo, ya ɗan ga matarsa, ya ɗan taɓa ta nan ya samu lada, ya ƙara taɓa ta can ya samu lada, ya ɗan yi mata kis. Kai malam, mara mata na cikin wani hali, shi ban sanya ma da yake karewa ba. Mara mata ba, kai malam, sai yawan azumi, ai ta azumi, Allah ya ba da lada, amma a samu a yi aure. Eh, a samu a yi aure. To kaji, duk wanda aka ce maka wannan namiji yana da wasa a gidansa, yawan wasa da matansa, yawan wasa da matarsa, wannan namijin irinsa mata suka fi buƙata. Haka nan mace, akwai matan da suke da kunya, amma kunya ta banza. Wasu mata suna da kunya, amma kunya ta me? Ta banza, kunya mara amfani, kunya ba a mahallinta ba. E, wai duk duniya ba wanda take jin kunya sai mijinta. An jima kila kaga tana ta wasa da kanin mijinta, ka ji aikin banza. Ga abokin wasa mai lada, kya tafi wurin mai zunubi wanda Allah bai aike ki ba, Annabi bai aike ki ba. Mijinki ne abokin wasanki. Duk matar da ta tsallake mijinta, to ta tsallake abokin wasa. Ba ta da wani abokin wasa da ya wuce mijinta, shine babban abokin wasa. Ba wai za ki jira sai mijinki ya miki wasa ba, a'a, ke ma wata rana ki dan kama kunnensa ki masa wasa, ki dan ja gemansa. An gane ai yadda yake tsikarin ki, ke ma ki tsikare shi mana. Ai haka ake yi, ash-shu'urul mutabadal. Wannan wani yanayi ne, wani irin filin ne wanda tana maka, kana mata, kuna wa juna. Amma a wayi gari mace ba wayewa, kai malam, ba gidajiyan mata ba ta ba, ba ƙauyar mata shine za ga idan mutum ya yi aure sai ya fara da ba ƙauya, to dai bai san daɗin aure ba. Liman, ka ji sirrin ƙari. Wannan yana daga cikin sirrin ƙara aure. Idan mutum ya yi aure sai ya karo da ba ƙauyen mata, ba gidajiya, wadda bata san yadda ake yi ba kuma ba ta so ta sani, sai a zauna auren ba daɗi, la haza wa la zaka, haka za a tafi aure ba daɗi. Subhanallahi. Amma idan mutum ya yi sa'a da wayayyen mata, a wasu lokuta ma sai ya kasa ƙara aure, saboda ya samu grade 1. Eh, ya samu mace ta zuwa gani. Ai malam, mace da ta san sirrin riƙe miji ita ce matar da ake tafiya da ita, ba wadda bata san komi ba game da aure, wai tana jin kunya. Ko to kunyan wa? Kunyan miji? Ai in aka yi aure kunya ta me?
Sai girmamawa, amma kunya ai ta kare tunda an shiga wasu darussa can daban. Ku kaji karatu. So don haka fala taj'al lahazatal jima'i sa'ati, ko haka ne, sa'atu alamin wa azab. Kar ka mai da lokacin jima'inka ya zama lokaci na me, na jin zafi da kuma azabtarwa. Matar da sha'awar ta bata motsa ba, ana ganewa, buƙatar ta bata taso ba, abinda za ka yi mata wahala za ka bata. Domin jima'i ne, kwanciya ce min tsarafin wahidin, kai kaɗai ke yi, kai ne sha'awar ka ta taso, amma ita ba haka ba ne, kai kaɗai ke yi. Don haka kana jin daɗin ka, tana jin zafi, ka dame ta, ka matsa mata. Kai hatta yana daga cikin ladubba da ake so mutum kada ya kusanci iyali lokacin da zuciyar shi wato ba ta cikin walwala, yana cikin fushi, ba a so. Ana ganewa, mutum na cikin fushi. Haka idan tana cikin fushi, ana son lokacin da kana so tana so, ka shirya ta shirya, kowa yana bukace da kowa, to sai a samu yadda ake so. Musulunci ba ƙauyen addini ba ne, ba abin da musulunci bai yi bayani ba. Jama'a muna ganewa, shi yasa ake so a ilmantu. Da ana ilmantuwa kafin a yi aure, da ba a afka cikin rudani ba. To ya kamata a ilmantu. Kar ka mai da lokacin kwanciya da matarka ya zama lokaci ne na shan azaba, lokaci ne na jin raɗaɗi da wahala. Kai mata ba su son haka. To kaji, wa tafannan fi itharati zawjatika bi nazaratika na'isati wala masatika sahira. Ya kai bawan Allah, tafannan fi itharati zawjatika, ka kai ka komo, ka yi salo daban-daban wajen tada sha'awar matarka. Shine tafannan, ka yi salo kala-kala, ka yi salo iri-iri wajen tado da matarka. Ko da ba ta buƙata, za ka iya sa ta zama tana me, tana buƙata. Ana ganewa? Ko da ba ta buƙata, to kana iya sanya matarka ta zama tana buƙata. Ka ainihin ta da sha'awarta da mai bi nazaratikan na'isa, da irin kallon ka mai laushi. To kaji, kai mata wani irin kallo, kai ai wance kaza kaza ne. Malam, aure babu magana mai kyau, ina abu zai yiwu? Ka kalle ta kallo da a zo a gani, kai wance fa'a, masha Allah, masha Allah. To kaji, kai mata kallo kallo mai laushi, sannan kai mata shafa wanda take na mai ɗauka hankali. An fahimta ko? Ana son ya zama ka taɓa jikinta, kai mata wasa, taimaka wasa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad da wani almajirinsa ya auro mata, shin ko ma ga karatun can gaba, kai mu je karin yi karatun kafin karatun. Yace wa idza kanat tuyuru wal hayawanatu tula'ibu tuda'ibu wa tula'ibu fala yaliqu bil insani an yakuna jamidan. Idan tsuntsaye akan dan buga soyayya, dabbobi sukan dan buga soyayya kafin a shiga wancan darasi. Sukan yi soyayya, tuda'ibu wa tula'ib, sukan dan yi tsikare-tsikare da 'yan wasanni, ana ganewa? 'Yan tsikare-tsikare da 'yan wasanni. Tsuntsaye fa, ka kalli kurciya, ka kalli hasbiya, kalli kantabara, kalli kaji, ana ganewa, da sauransu. Idan dabbobi akan dan buga soyayya, akan dan taɓa juna, akan dan shafi juna kafin wancan darasin, fala yaliqu bil insani an yakuna jamidan. Kwata-kwata bai dace da mutum ba ya zama wani irin sandararre. An gane ai? A ganin bambancin mu da turawa kenan, bambancin mu da turawa. To kaji turawa ba, to kaji, ko ba gane karatu ba ne? Turawa mu namu soyayya ne, suna su rashin kunya ce. Abinda suke yi ba rashin kunya ba ce? Ka gama ce tsirara kamar akuya, aka ga rashin kunya ce. Mu musulunci bai hana mu soyayya ba kowace iri, amma abin da ya hana mu tsaraici da rashin kunya. Ba laifi ka ɗau matarka ku je bakin teku da hijabinta da niƙabinta ku yi ta wasa da ruwa, ko ku je wajen swimming Kai malam, talauci bai ba, ya kamata ma kana da wajen swimming a gida. Da kaga gida ba wajen swimming, ka san a kuntace ake wallahi. Gida ba wajen swimming a gida, ba swimming pool, ai a kuntace ake malam. Talauci, talauci mugun tsoho, Allah ka raba mu da shi. Haba malam, a ce kana da wajenka a gida malam, amma gida ka gaishe wani fo kwana. Eh, ai annabi ya ce arba'un min sa'adatil mar'i, abu huɗu yana daga cikin jin daɗin duniya. Daga ciki annabi ya ce albaitul wasi'u, yalwataccen gida, kana da wajen hutawa a ciki, amma Allah arziki yayi. Eh, kana da wajen wanka, to kaji, eh, ku wuce wajen wanka ba laifi, ka ɗau matarka ku je gidan abinci, me za ki ci a kawo kuna ci tare. Ta iya dafa abincin, amma yau so kake ku je gidan abinci. Abin da ya dace bai dace ba a ce mutum ya zama wato ya zama jamid. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Jabir bin Abdullah, annabi yake cewa almajirinsa Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, indama tazawwaja imra'atan, lokacin da ya auri wata mata, haka ne ko? Sabaqa laha zawaj, matar bazawara ce, ta taba yin aure. An gane ko? Shi Jabir din saurayi ne, da ya tashi aure sai ya auri zawara, ta taba yin aure. Ana ganewa? To sai annabi ya ce mishi fahalla jariyatan fahalla bikiran, aba Jabir, ina ma da budurwa ka aura, ina ma da budurwa ka aura, budurwa ta fi daɗin sha'ani. Tula'ibuha wa tula'ibuka, kai mata wasa ta maka wasa, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka auri budurwa, kai mata wasa ta maka wasa, wa tudahikuka wa tudahikuka wa tudahikuha wa tudahikuka. Eh, ka ba ta dariya ta baka dariya, ku ba juna dariya, nan ne za a yi wasa saboda an samu abokiyar me, abokiyar wasa. To kaji, kuma haka yake auren budurwa ya fi, shi ya fi. Ana ganewa? Sai dai in ba hali. Shi wannan kaga yana da dalilin sai da yasa ya auri bazawara. Mahaifinsa ya mutu ya bar mai kanne mata guda takwas, wata ruwaya bakwai, yan mata guda bakwai. Sai ga in ya auro budurwa ya ƙara, zai zama ba control. Yanzu ya auro mai hankali da za ta jagoranci waɗannan. Shi ake ce ma auren maslaha, zawaju maslaha kenan. Auren me, wace maslaha ka kalla? Yanzu ya fifita maslahar kannansa akan maslahar kansa. Ana ganewa? Yanzu inda ya biya bukatarsa ya auro yarinya, yana kiwonta yana kiwon su, da kiwon zai mai yawa. Amma yanzu yana kula da ita, tana mai kula mai da su. Mun gane karatu? Haka abin zai zama. So don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baka auri budurwa ba wanda za ka yi mata wasa ta maka wasa. Eh, wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisin annabi yake cewa kullu shay'in laysa min dhikrillahi ko lahawun wa la'ibun. Duk abin da ba ambaton Allah ba, annabi ya ce wasa ne da wargi. Duk wani abun da ka gani in dai ba Allah ake ambato ba, wasa ne da wargi. Sai ce illa arba'atu, sai abubuwa guda huɗu. Minha, daga ciki akwai mula'abatu rajuli imra'atahu, mutum yayi wasa da matarsa. Eh, wannan ba laifi ba ne, yana daga cikin ibada ma. An kyauta mutum yi wasa da matarsa. Ai da ka jana cewa wanda ya aure ya ci ko rabin addini, ai babban magana ake yi, saboda lada zai ta samu ko ta ina, ladan ciyarwa, ladan wasa, ladan wancan da wancan. Amma mutum ba mata malam, a sai dai a samu ladashi. Eh, bai da wani dai cikakken amfani. Allah dai ba shi iko ya aure. To kaji, mai mata shine zai ci har ya taimaki wani, amma mara mata fa, eh, sai Allah ya ƙwace shi. Kaji, to kuma wancan magana da aka yi dangane da auren zawarawa sai mu kula, musamman yanzu da Allah ya sa zawarawa suka yawa. Ana ganewa? Zawarawa sun yawa yanzu. Idan aka ce da kai zawarawa sun yi yawa, to ana buƙatar taimako. Daga cikin taimakon da ake buƙata, a riƙa ƙara aure. Kuma ke karan kanki ki ji tsoron Allah. Idan mijinki ya ga wata a waje, mijinta ya rasu, ko Allah bai daidaita su da mijinta na baya ba, yana so ya auro ta ya taimake ta, ke ya kamata ki taimake shi, ki yi haƙuri. Ana ganewa? Yadda mata suke a bisa hanya ɗin nan ba alkhairi ba ne. Kai ta ganin zawarawa da yawa, abin babu kyan gani.
Yawan zawarawa yanzu ya zama abin tsoro kuma ya zama haɗari. Jama'a, muna fahimtar wannan. Dole ne a samu taimakawa, mazaje su dage, su kuma matan su sauke mai buri, a cire dogon buri. To kaji, da an samu na sadaki a yi aure, a shiga daga ciki, yadda za a ci gaba da kawo masara. Abin da ya samu ana cin abinci, a yi haƙuri liman, sai an yi haƙuri. To kaji, sai an yi haƙuri. Idan ba ya haƙuri ba, abin bai yiwuwa. Samari, idan an buga an kasa samun na akwati, a raba wajen wata bazawara a samu sauƙi, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa. Idan saurayi ya buga ya buga, akwati ya gagara, ba akwati ba wannan sadaki ya dan ya haye, ko ba haka ba? Sai ya samu wata bazawara su daidaita. To wance, eh, kin san yanzu rayuwa duka taimake ni in taimake ka ne, cuɗe ni in cuɗe ka ne. Tunda yanzu ga abubuwa yadda suke, to ni dai ina da sadaki kaɗai, idan kin amince a duba wannan proposal ko a duba wannan tayi nawa, dan yayi in aiko manya. Ca to ai ba matsala, a je a turo manya a kawo sadaki nan take ma a daura aure. Ta zo ta tare, in ya samu robar fenti ya dan shafa, in bai samu ba can gaba a yi a dai babban fentin, ko ba haka ba? Yawwa samari, idan 'yan mata sun gagare ku aure, ku koma wajen zawarawa, suna da sauƙi. Sannan ga experience. Bazawara ba, bazawara akwai experience, ta san yadda za ta kula da kai. Eh, domin inda ta kwato ba za ta so ta kare waje ba, za ta so ta makale wannan kara ka a yi waje da ita. To ko tunda haka ne, gwargwado za a samu dan kiyayewa. To Allah ya taimake mu, ya hore mana abin da za a auri 'yan matan da zawarawan gaba ɗaya. Allah ya hore mana. Wakila lil Hajjaj, aka ce ma Hajjaj ibn Yusuf, wani wanda ake ganin an yi shi wani azzalumin sarki, haka dai malamai suka fi siffanta shi gaskiya, malaman tarihi. Ana ganewa, mutum ne da ake ganin ma baya dariya. Wani gwamna ne da aka taɓa yi a Iraki, wanda da ya ganka kawai abin nan abubuwa da ɗan renin ka sai ce a tuge mutum kai a filla kansa. Haka da yake, ana ganin baya dariya. To sai malaman tarihi suna rubuta tarihinsa suka tambaye shi, ayyuda'ibul amir, to ranka ya daɗe, kakan yi wasa da mata ko yadda kake nan ɗaure can gida ma ɗaure kake? Ranka ya daɗe mai martaba, nan kana ɗaure, idan kana gida ya kake? Faƙala ya ce, wallahi la rubbama qabbaltu akhmasa ihdahunna. Yace ina ainan nake sarauta. Yace wallahi la rubbama, wani lokaci, qabbaltu akhmasa ihdahunna, nakan sumbaci dugadugan ɗayansu saboda wasa da matata, har nakan mata kiss a diddige. An gane ai? Yawa, idan matanka ta sa zobe, sai ka dan duba zoben ka ce yayi, sai ka dan mai kiss. An fahimta ai? To mata suna son wannan, ya fi ka bata kuɗi. An gane ai? In ta sa ɗan kunne, ka taɓa ɗan kunnen tare da kunnen, sai ka mai wani ɗan kiss na yaran naku. An gane ai? Idan zobe ta sa a yatsa kafa, shi ma ka taba kai mata kiss. Kai malam, soyayya za ta miƙe, zama aure zai yi daɗi. To kaji, amma komi ta yi baka yabawa, baka cewa yayi, ita ma ba za ta samu ƙwarin gwiwa ta yi ba. Sai a ci gaba da tafiya kawai a haka a daskare kamar kitse, a tafi a haka. To Allah ya gyara zukatanmu. Wa qala hakimun li rajulin qabla zawajihi, ɗaya daga cikin malamai masu hikima ya ce ma wani mutum kafin mutumin ya aure, ya ce la'ib la'ibin ra'ataka, la'ibin ra'ataka, ka riƙa wasa da matarka. Masanin al'amarin rayuwa ne. Ka zama mai yawan wasa da mai, ka zama mai yawan wasa da matarka, ka yi wasa da matarka. To kaji, wala taj'al jima'aka laha iktisaban, kar ka mai da jima'inka, kwanciyarka da matanka ya zama kamar iktisab, ya zama kamar rep. An gane ai? Kuma da yawan maza, dan dai akwai aure tsakani, amma abin da suke wa mata fyaɗe ne. Ka zo ka ɗauki mace ka ɗaga ta sama kamaka a kan gado, eh, ai bai yi ba. Wani ya yi aure, wani mutum ne ya aure, bai san abin da ya dace ya yi ba. Ga dai amarya an kawo masa, babu abin da ya iya, kullum ta masa abinci ya ci. Aka kwana uku haka. Ga dai amarya, ya kuma rasa ya zai yi, tun da ba abin da ya iya. Wata rana kawai sai yanke shawara ya ɗauki amaryan nan kawai ya maka a kan gado, ya yi abin da zai yi. Kuma haka ya yi.
To kuma amarya yarinya sai ihu take yi, tana ƙara, ita abin da take tsammani faɗa yake yi da ita, bata fahimci darasin ba. To kaji yanzu a kwana ukun nan duk abin da za a nuna mata bai isa a nuna mata ba. Mai annabi ya gaya maka cewa mutumin da ya auri budurwa zai zauna wajen ta kwana 7, in yana da wasu matan sai a zo a raba kwana. Idan ya auri mace bazawara zai zauna wajen ta kwana 3, don ita bazawara yar gari ce, ƙwararra ce, ta san abin da ake ciki, tana da ƙwarewa, za a ɗora ne inda aka tsaya, ɗorawa za a yi. Ita ko wannan karatun ne za a fara shi daga babin farko, za a buɗe mai muƙaddima, a yi shimfiɗa, a tafi albabul awwal, ko wace babul awwal, babul awwal, babi na ɗaya, nan a karanta har aje na biyu, har dai inda aka tsaya. To kaje da karatun yake. Amma shi da ya zo kawai sai ya tsaya gaban matan, a'a sai kawai ya ɗauke ta da ƙarfi sai ya maka akan gado. To me kenan haka? Wane ci gaba aka yi a haka? Sai ihu, sai ƙara, mutane me ya faru? To ya kamata ma'aurata mu kiyaye, mu ɗauki kyakkyawan tsari a wajen gwada wa mata ko yin soyayya da mata kafin duk wani abin da za mu yi da su. A darasi na gaba shine iyaka wa shakki za'id, ka shedinka da tsananin shakka wadda ta wuce iyaka, shakka da ta wuce mai iyaka, zato, zargi, ko kwanto, wannan kaga haramun ne. Tun kafin mu shiga kamata mutum ya san wannan. Baya halatta ka zargi mutumin da yake bari'u. Kware kuwa. Shi yasa malam ya ce la tarshiq zawjataka bawabila min sihami shakki, kada ka yayyafa wa matarka wato tarin kibau na shakka, na zargi. Ayan san tarin kibau ko ba haka ba? Kibau ai kibau ake shago. Ɗaya, kana zarginta da neman maza, kana zarginta da cinye kuɗi, kana zarginta da yawo, kana zarginta da wannan, ana ganewa zarge-zarge da yawa. Sai mala ya ce kar ka watsa wa matarka kibau na zargi. An fahimci wannan? Karka haka, domin kowace kibiya ka harba sai ta ji mata rauni, sai ta taɓa mai zuciyarta. Abu na ƙarshe da mace take sa rai daga wurin miji shine zarginta. Ba ta taɓa tsammanin haka. To kada ka fesa wa matarka kibau na zargi, wattihamiha fi iffatiha wa sharafiha, ya zama ka tuhumce ta a tsarkinta da darajarta wajen kamewarta. Mace babu abin da ba ta so irin zargi akan mutuncinta. Mai musulunci yake nan? Musulunci yana ƙoƙarin ya gyara zukatan maza. Haka ne? Kada maza su zama masu zargin wa? Masu zargin matansu. Shi yasa mala ya ce wa kun husnal zanni, ka zama mai yawan kyautata wa matarka zato, fa inna shakka za'ida yulidu hayatan ta'isa. Shakka, kokwanto, zargi da ya wuce iyaka yana haifar da a fada rayuwa mara daɗi, ta'isa, rayuwa mara daɗi, rayuwa mai muni. Jama'a muna ganewa? To sai dai ana samun wasu mata sukan yi amfani da wannan dama suna sheƙe ayarsu. Tunda musulunci ya hana a tuhumce ta, musulunci ya hana a zarge ta, ita ko sai ta amfani da wannan dama ta aikata abin da ta ga dama da kariyar da musulunci ya bata. Jama'a ba san ko kun fahimta ba. Tana amfani, yanzu musulunci ya ba mace mai kariya, musulunci ya kare mace, musulunci ya hana a yi mai a zargi mace. To ke kuma a matsayinki na ɗiya mace, kada ki yi amfani da wannan kariya da musulunci ya baki ya zamanto kina aikata abin da kika ga dama.
Mun gane jama'a? A wannan zamani da muke rayuwa, kawai sai mijinki ya ga kin fito daga hotel. A musulunci bai halatta ya zarge ki, amma don Allah me kika je yi? Me kika je yi? Eh? Ko mijinki ya dawo sai ya ga ƙaninsa ya fito a ɗakinki, a matsayinsa na namiji baligi ya fito a ɗakinki, me ya zo yi? Me ya kawo shi? Yadda yake haramun ne zargi, to kuma haramun ne buɗe ƙofar me zargi. Ana ganewa? Mijinki ya dawo aiki sai ya zo ya tadda ga namiji yana fitowa, shi yana zuwa namiji na fita. Waye wannan? Ai cousin ɗina ne. Ko da cousin ɗin naki ne, mijinki ya san shi, baya halatta ki shiga da shi gidanki, don akwai aure tsakaninku. In ku akwai aure tsakaninku, kaɗaita tsakaninku haramun ne. Jama'a muna gane wannan? Ko da waɗanda ba za su aure ki ba, ‘'ya'yanki, ‘'ya'yan mijinki, ‘ya'yan duk waɗanda Allah ya lissafa haramun ne su aure ki, ko da ku kaɗai ne kuka rage a duniya. Duk da haka ana son lokacin da za ku kaɗaita ya zama kin rufe jikinki, ba ki bar jikinki suna kallo ba. Ashe kaga abin da mata kuma suke yi a yau ya saba. A wayi gari mace ta buɗe ƙofar zargi. Yanzu don Allah a ce mijinki bai sani ba ina kika je. Wata fa cewa take, wata na gaya wa mijin wai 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 ita fa mai yanci ce. Ya ka take ga wai ita fa mai yanci ce. Da yake dai rayuwa ce ta kunan cikin gari ta yan boko. Wai kada ya maida ta kamar yan bursuna. Da haka she is free to go to walk around. Ana wani buga turanci, wai she is free, ta zagaya ko ina, ba wani free. Matar da ta fita a gidan mijinta ba da izininsa ba, Allah ya la'ance ta, a tsinuwa Allah za ta, a tsinuwa Allah za ta dawo. Kowace mace ce. Mata ku ji wannan da kyau. Matar da ta sa kafa ɗaya ta fita daga gidan mijinta ta je wani waje ba da izininta ba, wato ba da izinin mijin nata ba, tana tafiya cikin tsinuwa Allah, tana dawa cikin tsinuwa Allah. Idan ta mutu a wannan halin, ta mutu cikin haɗari mai girma, don ta mutu cikin tsinuwa Allah. Akwai alheri? Babu. Tunda musulunci ya hana a zarge ki, kada ki bullo da abin da za a yi mai za a zarge ki. Manzon mu Annabi Muhammad ya kasance yana kaucewa duk wata ƙofa ta zargi. Kamar yaya? Wata rana Annabi yana tsaye da ɗaya daga cikin matansa, suna tsaye suna magana, sai ga wasu mutane sun zo wucewa su biyu. Mutanen nan su dan wuce su dan kalla, su dan wuce su kalla. Sai Annabi ya ce ala rislikuma. Annabi ya ce ku dakata, ku jira. Suka dakata. Ya ce hiya zaujati fulana, mata ta ce wance. Ana ganewa? Mata ta ce wance. Suka ce ya Rasulallah, idan ma za mu yi zargi, ai ba ma zarge ka ba ya Rasulallah. Dan Annabi ne ko? Inda wani ne da kenan za a zargai. Ce a'a, shaidan yana yawo a jikin mutum kamar yadda jini ke yawo. Haka ne? Tunda akwai shaidan, kawai sai shaidan ya raya maka tunda matarka ta fito daga hotel, to dai wani abu ta yi da wani. Ana ganewa ai? Shaidan zai raya maka haka. Tunda matan nan ta fita ba da izini na ba tun safe sai yamma, to lalata ta je da wani. Wa zai raya maka haka? Shaidan. Kenan idan da ba a saba wa shari'a ba, da ba a shiga cikin rudani ba. Muna ganewa? Kenan sabawa shari'a shi ya haifar al'umma ta fada cikin me? Cikin rudani. Jama'a mu fahimci ka'idar. Musulunci ya hana ka zargin matarka. Musulunci ya hana matarka aikata abin da zaka zarge ta. Jama'a muna fahimta? Sai a kiyaye. Allah ta'ala ya ce ya yi walazina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni. Ya ku masu imani, ku nisanci da yawa, ku yi nesa da zato. Sai ce inna ba'da dhanni ithm. Wani zaton zunubi ne, wani ba gaskiya ce. Ana ganewa? Wani zaton haka ne, wani zargin haka ne.
Ko da babu dalili. To kaji, ku uku ba za ku zo ku tadda ana aikata zina, ku uku. Na huɗu ya ce ya zo ana sa kaya, sai musulunci ya ce ku uku a yi muku bulala, duk da wallahi kun gani babu shakka. Shi ɗayan ya zo ya tadda ana sa wando, amma saboda shi bai gani ba, ba ku cika huɗu ba, sai a yi wa ukun bulala saboda kare mutuncin musulmi. Ana ganewa? Musulunci ya haka don ya kare mutuncin wa musulmi. To kuma a lokaci ɗaya musuluncin ya gwada wa musulmi kada ya yi abin da zai janyo mutuncin sai mai zubi. Wa qala hakimun, ɗaya daga cikin masana masu hikima ya ce la tukthir shakka fi imra'atika, kar ka yawaita shakkan matarka, kana shakkata fayattahimuha an-nasu bil batil, sai mutane su yi mata tuhuma da mai da mummunan abu. To wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce iyyakum wa dhanna, fassara wancan magana kenan, ka shedin ku da yin zato. Sai ya ce fa inna dhanna akdhabul hadith, zato shine mafi ƙaryar zance. Duk abin da ya zama zato ne ka rabu da shi. Bi ma'ana ba a gini akan me, ba a gini akan zato. Ana ganewa? Duk abin da ka san zato kake yi, kar kai gini akai kai hukunci. Kana zaton ta je kaza, kana zaton ta yi kaza, ba za ka gina hukunci a kai ba, domin menene? Zato ne. Muna ganewa? Ba a gini akan ainihin zato. To kaji, to wannan kenan. To tunda ba a gini akan zato, sai kowa ya kiyaye. Wannan mai hikima ya ce kar ka yawaita shakka, kana tuhuman matarka, sai mutane su samu ƙofa su tuhumce ta. Ke din ma da mijinki ma zarginki yake, ba haka ba ne? Ai biri yayi kama da mutum, ai kaza kaza, ba haka mata suke ba. Mijinki ma zarginki yake, to kuma dan mumun, to kuma sai me? To wannan ba daidai ba ne, domin yanzu kai ne ka buɗe ƙofa a zargiwa, a zargi matarka. Wa kana rajulun fi ihdal mudun, wani mutum kai na tsallake. Wa tazawwaja arabiyyun imra'atan, wato wani balaraban kauye, wani balaraban ƙauye ya auri wata mata. Fakana idza rahala biha min makanin li akhar rabata aynaiha min kathrati shakkihi wa ghayratihi. Ya kasance in ya ɗauke ta suka yi tafiya zuwa wani gari, malam saboda kishi da yadda yake shakka sai ya ɗaura idanta, sai dai mata jagora, ɗaura tsumma yake sa mata ya ɗaura idanta, sai dai yana mata jagora kamar makauniya kar ta ga wani namiji. Tabdi yalla bai kenan. Eh, haka yake saboda yawan shakka, saboda yawan kishi, bai yadda ya yi tafiya ya batta a gida ba, sai ya ɗauke ta sun tafi tare. Saboda me? Daga cikin abin da ke kawo irin wannan tsananin soyayya ne. Mata su riƙa yin haƙuri. Idan mutum yana son matar shi sosai, son ya kama shi sosai, to kishinta zai yawa a zuciyarsa. To da ya ga ana zuwa kusa da ita hankalinsa zai tashi, shakka za ta rufe shi. To ke kuma kake buɗe masa ƙofa, mijinki ya ga cewa kina nesa da maza, hankalinsa zai kwanta. Idan mijinki ya lura ke mace ce ba mai wasa da maza ba, duk mace mai wasa da ƙannan miji samari zagan-zagan ba ta da natsuwa, ba mata aure ba ce. Ƙannan miji samari zagan-zagan tana wasa da su, wannan ba mata aure ba ce malam, bai dace ba sam sam, haramun ne. Kun bai halatta ka zo ka ɗebo ƙatta ka aje a gidanka da sunan wai ƙannanka. Ƙannanka su je masallaci su kwana, har kawai ka shigo da ƙannanka cikin matanka, akwai hankali cikin wannan? Wannan ba daidai ba ne. Ana ganewa? Ba addini ba ne. An tambayi annabi akan ƙanin miji, ya ce ƙanin miji mutuwa kenan. Yadda mutuwa take barna, haka ƙanin miji yake barna a cikin matan abin nan. Da yawa aka haifi 'ya'yan ƙannan miji, wani abin kawai an rufa ne an tafi. Saboda ba daidai ba ne. Idan shari'a ta hana abu, kai hankalinka bai kai shari'a ba, hankalin shari'a fi naka misali, mahangar shari'a ya fi naka. To don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye ya ku ‘yan uwa. To kuma Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon kiyayewa. To wani mutum ya kasance fi ihdal mudun, ɗaya daga cikin manyan birane, kathira shakki wal gaira, shi ma Allah ya jarabce shi da yawan shakka akan matarsa, ga bala'in kishi, ga shakka, ga me, kullum yana kokonto akan anya matan nan tana tsara kanta kuwa, anya kaza, anya kaza, sannan ga kishi.
Wa kana kullama kharaja min baitihi, duk lokacin da ya fita a gida, aghlaqahu ala imra'atihi wa auladihi bil qafal, sai ya kama gidan ya kulle da makulli ta waje, ya kulle matarsa da 'ya'yansa da makulli. Wa tafaza li nafsihi bil miftah, shi yake riƙe mabudin a hannunsa. Kata yi me? Kata fito. Wannan ya kama da bursuna ko? Wannan baya halatta gaskiya, zalunci ne, musamman a irin wannan zamanin. Ya za a ka kulle mutane cikin gida? Haka ake yi? Idan buƙata ya taso na fita, za a iya fita mana, amma ka zo ka kulle mutum ka sa kwado kuma ka tafi da kwadon, wannan ba daidai ba ne. Wannan shine halinsa. Idan ya kulle gida, matarsa da 'ya'yansa suna ciki, sai ya kulle riƙe ya ainihin riƙe makullin hannunsa. Wa za ta yaumin, wata rana, kharaja min albaiti ba'da an aghlaqahu ka'adatihi, ya fita daga gida bayan ya kulle gidan kamar yadda ya saba. Wato kullau ko sunan shi mai kullau. Sai ya kulle gidan kamar yadda ya saba ka'adatihi. Fashta'alatin naru fil baiti, sai wuta ta tashi, gobara. Kaga abin da ake gudu ko? Gobara ta yi ne ta tashi a gidan. Walam tastati al mar'atu wa auladaha al khuruj, wannan mata da 'ya'yanta ba su iya fita ba, nan suka ƙone. Haka wannan kisan kai ne, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Haka wuta ta ci ta cinye ta, ita da 'ya'yan. Walam yastati ahadun ad-dukhula ilaihim, ba wanda ya iya shiga ya taimake su. Waje a kulle, ko ina kulle, ba wanda ya iya shiga li inqadhihim, dan ya ceto su, hatta akalatuhumun naru, har sai da wuta ta cinye su. Don haka 'yan uwa, mu kiyaye matukan gaske. Matarka matarka ce, ka kiyaye mutuncinta, ba sai ka zargi matarka ba. Ku kuma mata, wallahi kullum wasiya ta ga mata, kada ki yi abin da mijinki baya so. Idan kika san magana mijinki ba mai son ki magana da mutane ba ne, kawai ki cire wannan. Duk abin da kika lura mijinki baya so, cire shi a zuciyarki, cire shi a tsarinki, don ku zauna mai lafiya. Ko da mijinki baya son tara ƙawaye, ki bari. Idan mijinki baya so ya ga kina magana da maza, ki bari. Idan mijinki ba mai son yawo ba ne, ki bari. Abinda baya so ki bari, gida ya zauna mai lafiya. To amma sai ta ga ba a isa ba, ba a isa ba. To Allah ya gyara zukatanmu. So insha Allah ta'ala jama'a, rana ita yau sai mu tashi a darasi na 10. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai kuma wani bashi fatawan wanda yake da bashi a kan shi ba zai yi haji ba. A ya ce mai hajjin shi wai ba sakakakke wace saboda yana da haji, abin yana da bashi a kai, bai biya bashi ba. So shi ne ya shiga rudani.
Eh, na gane. To wannan A in ya samu dama ya ƙara yi mana, ba laifi.
Zai sake yin aikin hajji ne?
Amma aikin hajjin sa ba wai ba karɓaɓɓe ba ne. Abinda ake magana, idan ana bin ka bashi, an fahimta ko? Aula ka biya bashin fiye da wani. Duk da akwai wanda suke ganin zaka iya tafiya aikin haji. Idan aka ce aikin haji suna ya tara, akwai wanda suke zuwa haji a keke. Akwai wani abokina da suke zama a Kuwait, ya ce a mashin suka je aikin haji daga Kuwait. Ai suna kusa da Saudiya. A mashin, a mashin. Wasu na zuwa a jirgin ruwa. Akwai wanda suke nesa da Saudiya, kaga su kuɗi ne ake kashe a tsababa, kamar mutanen Yaman yanzu za ka yi tafiya a keke, an gane ai, a mashin. Saboda su kamar mu da Nijar yanzu, a ce nan Nijar ake aikin haji, malam, sai na jira wani ina bata kaina lokaci. Ashe ya danganta daga inda zaka zo. Shi wannan da ake magana, kaga matsalar shi daban ce da wasu. Mutum ne aka ɗauke shi leburanci, ya tafi Saudiya yana leburanci, duk da ana bin sa bashi, bai biya ba, sai lokacin aikin haji yayi, sai a ce ba zai yi aikin haji ba dan ana bin shi bashi? Ai kaga ba zai yi ba. Zai haɗe da sauran alhazawa ya niyya a aikin haji ya sauke farali. Wannan daban, wancan daban. Kuma aikin hajjinsa ya yi in dai ya yi shi da ikhlasi, ya yi shi da ilimi, ya bi ka'idoji. Wancan bashi kuma da ake bin sa daban. Muna gane abin yadda yake? Abubuwa ne mabambanta. Don haka kada ya shigar da kansa rudani, ko ya bari wani ya shigar da shi rudani. Ya ci gaba da yin ibadansa. In ma yana nan a Saudiya, duk shekara Allah ya bashi dama ya aikin haji, Eh, domin alhajjil mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Kubutaccen hajji bai da sakamako sai me? Sai aljanna. Allah ka ba mu ikon yi.
Na biyu kuma malam shine akan zargin nan ne.
Na'am.
Yanzu in dinga ɗaukan wayan iyali na lokaci zuwa lokaci ina bincikan me take, wani mamala take yi akan tun da dai kan kula da tarbiyyar yana cikin hakokin auren da ya kamata mu kula da shi. Hakan zai shiga cikin zargi ne ko kula da tarbiyya ne?
Na gane. To ga ka'ida, in dai za mu yi musulunci na saboda Allah, wannan waya ta zo da alkhairai kuma ta zo da me? Da sharri. Da matarka da 'ya'yanka ya zama wajibi ka san yawan contact ɗin da suke da shi. Matarka da 'ya'yanka dole ka san yawan contact da suke da shi, dawa dawa suke waya da shi. Ana ganewa? Mu fara daga kan matar. Baya daga cikin zargi ka karɓi wayan matarka ka duba ka ga su waye contact ɗinta. Har in ka ga wani suna garibi baƙo ka ce waye wannan, kaga wata mata ka ce wace ce wannan. Wannan ba zargin matarka kake ba, ba zargi ba ne. Mace ki san haka, mijinki yana kiwo ne, Allah ya bashi kiwonki. Idan bai riƙe ki yadda Allah ya ce ba zai shiga wuta. Kuma babban kiwo shine tarbiyya. Don haka wajibinka ne ka fara tun daga contact. Sannan ɓangaren chat, tattaunawa, dawa dawa matarka take chat, wajibinta ne ka riƙa sanin wannan. Ba kullum ba, amma lokaci bayan lokaci kana karɓan wayan matarka bagtatan ba tare da ta sani ba, ka duba ka bincika mai ke gudana. Wannan tarbiyya ne, wannan tsara amana ce, ba zaluntar mace ba ne. Mata ku san haka, mijinki yana da iko ya san me ke gudanawa a wayarki, dawa dawa kike waya, dawa dawa kike chat, waye da waye friend ɗinki. Idan akwai ladabi da biyayya, idan aka aiko miki da friend request a Facebook ko sauran kafofi, ya kamata ki tuntuɓi mijinki kafin ki karɓi wannan. Wannan wajibi ne. Saboda me? Idan muka koma wancan littafin da ake ce Sifatul Mu'mina as-Sadiqa, siffar mace mumina kuma mumina ta gaskiya, matar abin nan Shuraihul Qadi da ya aure ta shekara 20 suka yi aure babu matsala. Daga cikin abubuwan da suka tattauna lokacin da ta ce ya gaya mata abin da yake so da wanda baya so, sannan ka gaya min mutanen da kake so, nan ne point ɗin da nake magana, ka gaya min mutanen da kake so in yi abokantaka da su da wanda baka so in yi abokantaka da su. Yau fa za ga matarka tana aboki da maƙiyinka, ko ba ku gane ba? Tana abokantaka da matar da ba ta ƙaunarka, mutanen da ba su son ka, sai ka ga suna ɗasawa da matarka. Wannan akwai rashin mutuntawa ciki. Don haka ta ce ka gaya mun mutanen da kake so in yi abokantaka da su da waɗanda ba ka so in yi abokantaka da su. Sai ya gaya mata ya ce banu fulan, gida kaza da gida kaza mutanen kirki ne, in kin yi abokantaka da su za ki ƙara gyaruwa, amma gida kaza da gida kaza ƙaumu su mutanen banza ne, idan kika yi abokantaka da su za ki lalace. Ashe ta tambayi abin da ya dace, an gaya mata abin da ya dace. A yau kawai kina da waya kina Facebook, duk wanda ya turo friend request wani ɗan iska ne, wani ɗan duniya ne, wani tatacce ne mara mutunci, sai kika accepted. Ana ganewa? Mijinki bai sani ba, sai wannan mutum yana binki da chat, da baki karɓa wannan ɗinsa ba zai biki da chat. Jama'a muna ganewa? Ashe kenan akwai mutumin da zai riƙa sako wa mata videos na jima'i na iskanci, ba suna yi ba don kina aboki da shi ne. Don haka mata ku sani, tun daga contact har zuwa chatting har friends na abokanai, wajibinki ne mijinki ya san da wa kike hulɗa. Haƙƙi ne da Allah ya ɗora masa ya sa ido a kanki. Rashin yin haka Allah zai tambaye shi kuma zai hukunta shi ranar tashin alkiyama. Amma ke mace ba ki da iko akan wayar mijinki ko ɗaya, ba ki da iko, don ke ba a baki kiwonsa ba. Yana da budurwarsa suna chatting, ina ruwanki? Kofa huɗu aka bashi, aure huɗu. Ke an ce ki aure maza huɗu? Mu tsaya ne kan adalci. Wani lokaci zuga mata ake yi, har ba mu ce riƙa tuhumta Allah ta yi mai hikima da Allah zai ce ita mace namiji ɗaya, abin nan ko namiji ɗaya mata nawa? Mata huɗu. Wai mai hikima? Mala akwai hikimomi na addini. Hikima ta farko, Haka Allah ya so. Shi kuma Allah la yus'alu amma ya fa'alu. Ba a tambayan Allah dan me kai kaza. Ba a tambayan Allah, wahum yus'aluna, su ko Allah zai tambaye su. Ko wannan dalilin ai ya gamsar da mu. Banda shi kuma akwai dalilai na hankali. Idan aka ce matanka huɗu, yau kana wurin wannan, gobe kana wurin wannan, ta kula da kai, ta baka abinci, haka haka zagayo. Idan ke ce maza huɗu, gidansu daban-daban, yau ki je ki kula da wani, gobe ki dira wajen wani, jibi ki dira wannan, akwai hankali a ciki? Sannan idan kika haihu, dan waye? Matan nan huɗu idan suka haihu, ‘ya'yan mijin ne. Ke kuma nan kin zagaya tsakanin maza huɗu, dan waye? Idan ka ga shari'a ta hana abu, wallahi ka sani abun nan daidai ne. Ana ganewa ai. Duk wanda ka ga yana tuhumta Allah ko yana tuhumtar manzon Allah akan wani abu da shi bai gane ba, kwakwalwarka ce ya karama, kana da small brain, dan cikul, dan little haka. Ba kai akwai abin da baka iya ganewa. Kwakwalwarka in mutsula ce, har ka zo kana tuhuma Allah, wai me yasa Allah ya kaza? Ai men are by nature polygamous. By nature they are polygamous. By nature haka maza suke, haka Allah ya halice su. Don haka mata su shafa wa kansu ruwa. Bai kamata ba, baya halatta ga wata mata tana binciken wayar mijinta. Baya halatta, yana daga cikin ha'inci ki gano pin na wayar mijinki kina bincika masa. Wani yana kasuwanci da wani, baya so ki san duk sirrinsa na kuɗi, ko sai kin sani? Wanda yake so ya gaya miki ya gaya miki, wanda baya so ya barki. A yana chatin da 'yan mata, ƙwarai ko zaɓa yake yi, ki bari ya zaɓo wanda yake so. Ko ba haka ba? Hudu aka ce yayi. Wallahi mata suna shigar da kansu cikin lungu, suna shiga uku. Allah ya gyara zukatanmu. Da haka mu kiyaye. Kai ka sanya wa matarka ido, duk abin da take kana gani, ke kuma mijinki ki bi shi da addu'a. Allah ka tsare mu mijina daga sharrin mata. Shikenan kin huta. Iyayen da aka aje ki kenan. Yawwa, Allah ya gyara zukatanmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na danganci karatun da aka yi batun zargi.
Na'am.
Amma dai ka zo kai magana da in aka kama mutum ne aka kama mace matsayin tana zina, sai mutum uku suka gani, na huɗu bai gani ba, wata kila ya samu tana yana sa su. To ina hukuncin da kuma yanzu za a ga mutum ne ya kama mace da wani, mijin ya kama ta da wani lokacin kuma ya ɗauki hukunci.
Eh. To ala ayi hal, kaga shi ya gani, ba ya da iko ya je ya gaya wa duniya cewa matar shi ta yi alfasha. Idan ya faɗi haka, hukunci zai hau kansa, za a mai bulala 80 ko kuma ya kawo shaidu huɗu. Idan baya da su ba zai iya faɗa haka ba, amma ya gani, to ai ya san abin da ya dace, sai ya jira lokacin da ya dace sai ya rabu da ita. Idan kuma ya samu cikin da yake shakka akai, sai ya je su yi li'ani. Idan ta samu ciki yana shakka akan cikin ba nashi ba ne, tunda idonsa ya ga abin da ya gani, sai zai je wajen alkali ya ce shi wannan dan ba nashi ba ne, dalili shine lokaci kaza ido na ya ga kaza, dan haka dan na kore shi ba nawa ba ne. Ana ganewa, a'a naka ne, sai su yi li'ani, sai su yi rantsuwa. Karatun yana cikin suratul Nur. In suka rantse suka rantse, sai a ɗauki ɗanta a bata, shi kuma a ƙyale shi ba ɗan, shikenan. Shi ake ce ma ɗan li'ani, kuma a raba su rabo na har abada, ba da za su ƙara aure ko su biyu ne a duniya, saboda an yi rabuwa ta rashin mutunci. Ana ganewa? Da haka sai mun kiyaye. Wato duk in ka dunkula wannan masifu da suke samun mu a wannan zamanin na lalatan mata da sauransu, yana da alaka da waya, ko ba haka ba? Abokantaka ta banza, abokantaka mara amfani, mara kyau, ɗaya kenan. Da kuma yanda muka sabawa shari'a. Dole ne mace ta zauna gidanta ta tabbata ba fita sai idan dalili ya zo. Yanzu ko Allah ya kawo mu zamanin ilimin boko, namiji ofis, mace ofis, ko ba haka ba? Mafi yawa duk yadda mutum zai so ya kawo irin tunaninsa sai dai kawo. In mace ta je ofis ko kasuwa sai da kaya, ta buɗe shago, dole ta mukhalata da maza, ta saba da namiji a matsayin kwastoma, ya saba da ita a matsayin mai kwastoma. To nan ne sharrin shaidan zai shigo. Haka nan a wajen aiki. Kwanan nan na yi wata shari'a aka yi ta makawa ta aure, ita ma mutum ne ya yi aiki ya gama, ya yi ritaya, ya dawo gida ya zauna, amma matarsa tana aiki, tana aikin banki, sai ta samu aboki, abokin aiki nake nufi, suna aiki tare. Banki zai iya, in banki ya tashi neman staff, suna kawai zai biya, nemi staff uku ya aike su. Idan aka tashi aiken staff, sai a aike ta tare da wannan, sai su tafi.
Idan azahar ya za a ci abincin rana, za su je su ci abinci. Ana ganewa ai. Har ya kai wani lokaci mijin zai ga wannan mutum da motar matarsa. Har aka kai wata rana yakan zo gida ya zo mata da wasu document da wasu files haka. Har abin ya haɗa su faɗa tsakanin mijinta dawa da wannan mutum abokin aikinta ofis, ƙarshe auren ya mutu. Jama'a muna ganewa. Kaga akwai rashin daidai a cikin wannan. Akwai me? Akwai rashin daidai. Haɗa maza da mata da ake yi, doctors da nurses, magana ta saboda Allah, ba wai ana zargin su gaba ɗaya ba ne, amma su daga cikin su ai koyaya aka samu al'umma akwai masu tsoron Allah. Sukan faɗa ma abin da ke gudana, sukan kira malamai. Ba wai malamai suna magana da ka ba ne. Akan samu cikin doctors, akan samu cikin nurse, kowa ana samun masu tsoron Allah. Za su gaya malamai cewa in dare yayi ana samun matsaloli, ana samun zinace-zinace a tsakani. Idan da a ce ƙasa ce ta musulunci akwai tsoron Allah, me zai sa ba za a zuba maza ba, maza da maza, mata su je wajen mazajensu su kwana? Amma sai a ce wannan ya kwana da matan mutane. Saboda Allah, duk abin da za a yi sai an yi yahudanci. Idan an faɗa a ce ba a san ilimin boko, kai ka san asalin ilimin boko ba daga Qur'ani yake ba, ba daga sunna annabi yake ba. Waɗanda suka ƙirƙiro jirgin sama ba malaman addini ba ne? Ko kai baka da masaniya? Waɗanda suka ƙirƙiro physics da chemistry, har yanzu alƙanunu fi tib an kasa canja shi. Asalin kundin likitanci malamin musulunci rubuta shi. Mu ba ƙauyawa ba ne, amma in Allah ya hana abu, ya hana ne don a zauna lafiya. Cakuduwan maza da mata ba alheri ba ne. Babu alheri cikin cakuduwan maza da mata. Matukar mace na fita ofis matsala ne. Yanzu kana da mata sai aka ce ofis ya tura matarka Amerika ko Ingila, za su je ziyara aiki na kwana 10, kuma a cikin tim ɗin akwai maza da mata. Idan aka tashi kama musu hotel room, hotel room kuke cewa ko? Ɗakin hotel, a ce wannan 101, 102, 103, sai zama ga ɗakin ta ga na namiji. Wallahi sai idan Allah ya tsare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce la yaklu wannan rajulun bi imra'atin, kada ɗayan ku ya kuskure ya keɓanta da mace, daga shi sai mace. La yaklu wannan rajulun bi imra'atin illa ma azi maharami, sai da wani wanda yake almuharrami. Ba a yi. Sannan ba a taɓa samun mace da namiji suke ɓanta a ɗaki ba illa wa shaitanu thalithuhuma, face shaitan shine na nawa? Na uku. Jama'a ba san ko kun fahimci abin da nake ƙoƙarin kawo ba. Don haka tsarin da ake kawowa, wannan tsarin da muke ciki na duniyanci, tsari ne da ke cin karo da musulunci. Yau da za a buɗe plaza, mata zalla ke sai da kaya, mata zalla ke saya, ni ma zan bar matata ta buɗe shago saboda ban da damuwa. Ban san ko kun fahimce ni ba. A buɗe plaza don Allah ba za mu iya ba. Mata zalla ke kasuwanci, mata zalla ke shiga wurin su saya, namiji bai shiga wurin. Ni ma zan bar matata. Amma kasuwar da za a yi cakuduwa mace da namiji, Annabi sallallahu alaihi ya ce mafi sharrin wuri a bayan ƙasa, ya ce aswaquha, shine kasuwa. Ya fi ko ina sharri saboda cakuɗe ɗeniya. Kuma kai yanzu ka je kasuwa ka gani, dole ka gogi mace ta gaba ta baya, dole ta goge ka ta gaba ta baya, ka bangaje ta ta bangaje ka, ka shafe ta ta shafe ka. Kuma Annabi ya ce ɗayanku ya je ya rungumi aladen da ya fito cikin kashi da kwata, ya fi masa alheri akan ya taɓa matar da ba tashi ba. Ashe kaga barna ce ake goyon bayanta. Mutane wai a ce wai a arewacin Najeriya yara 'yan secondary school an ziga su su yi zanga-zanga don an yi separating maza da mata an raba, ku je ku yi zanga-zanga, wato a bari a ci gaba da iskanci. Ko ba haka ba? A bari kenan a ci gaba da iskanci. Mafi yawan mutanenmu mutum zai zama shine ministan ilimi har ya sauka bai taimaka mana da komi ba. Mu addini mana tsari saboda mai bai da manufa, zuciyar shi ba ta musulunci ba ce, kuma barna ana yi. Ni na yi teaching practice a garin nan, ni nan teacher ne da nake magana da kai. Na gama karatun NCE aka tura ni teaching practice, zan yi sati 3 wata makaranta a nan Abuja, kuma junior secondary ne, yara 'yan aji 2. Mun zo wucewa da wani malami a gate, a motarsa za mu fita, sai na zo na tadda yaro mace da namiji sun rungumi juna haka. Ana ganewa? Sun runguma juna haka, ta rungume shi ya rungume, suna fira.